Ga ma mahaifin nata nan.
Iko Allah.
To Alhaji, wannan shine sirikin naka, ya kamata ka durkusa ka gaishe da shi ai saboda hali irin na sirikai.
Baba. Haba, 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 haba da tijo. Do Allah, tsofai tsofai da kai ka durƙusa mun, do Allah ka tashi.
Ai wannan durƙusan da ne akwai dalili ba.
A to shikenan Alhaji, tunda ya ce ka tashi to babu damuwa, kawai ka
Ai ka kai ka cancanta ai maka haka.
To baba, daman ba wani abu ba ne yasa muka zo gurinka, wato ainihin Alhaji ne ya ga yar wajenka Na'ima, sai ya ga cewar kuma yana son ta, so shine ya ce in raka shi mu zo ya sanar da kai abun da yake faruwa.
Haba Alhaji. Dama akan Na'ima ne kake ta wani duddun kufa mun, kana wani don ƙofar da kai? Tsofai tsofai da kai Alhaji.
Kuturu shi ya yanke wa ƙasa cibiya.
A'a baba, kar fa ka ce haka, shi fa Alhaji babban mutum ne a garin nan.
Kai baka ji kunya ba ka dubi wannan yar cikin cikin ka dan Allah. Alhaji, ƙaramar yarinya kamar wannan da bata san komai a rayuwarta ba, ka ce ita kake so?
Kawai ka bashi auren Na'ima.
Yarinyar nan da ka haife ta, kuma ce ma ka kusan yin jika da ita.
Alhamdulillah. Ai irin wannan nake so.
Ba zan bayar ba. Na ce ba zan baka ba.
Baba, kada ka yi haka, ka dai duba kai kan, kada ka zo ka aikata abin da za ka zo kana da na sani da nadama nan gaba, ka duba lamarin kai kan.
Na ce maka ba zan duba ba.
Baba, a dai duba.
Ba zan duba ba.
Na yi imani da Allah duk garin nan babu wanda ya kai shi kuɗi, saboda haka kar ka ce za ka yi wannan ganganci.
To ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba. Na ce ba zan baka ba.
To Alhaji, ka dai ji abin da ya ce, ya ce ba zai duba ba, ya kamata ka yi wani abu.
In dai matar ta wace Allah ya sa kuma an yi.
Ina fa da uzuri fa a gabana fa. Ina da uzuri.
Ayi haƙuri. Baba.
Eh.
Kalli nan.
Eh?
Eh eh.
Baba kenan, kaga abin da nake faɗa ma, shi yasa na ce ma tun farko ka ba wa Alhaji auren wannan ɗiyar taka.
Wannan da ka gana baka baba. Ni fa akan Na'ima. Kaga wannan jaka?
Eh.
Da wacce take cikin mota zan iya tattara danka maka.
Alhaji, na ga kaga zaman nan ba na ya kamata mu yi shi ba. Mu shiga daga ciki.